تذكرون. وقال صلى الله عليه وسلم: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. رواه الخمسة. ودخل عبيد الله بن زياد رضي الله تعالى عنه على معقل بن يسار يعوده فقال: أحدثك حديثا سمعته من رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقال: ما من وال يلي رئية من المسلمين فيموت وهو غاش لهم إلا حرم الله عليه الجنة. رواه الشيخاني. عباد الله، أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين بجاه نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. بسم الله. اللهم صل. الحمد لله وحده لا شريك له، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Bayan haka ‘yan uwa, kamar yadda aka ji a huɗuba mu ta yau tana magana ne akan wajabci na biyayya ga shugabanni da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗora su a kanmu, da kuma haramci na saɓa musu. Kamar yadda aka ji a huɗuba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisansa masu tsarki kan cewa duk wanda ya bi ni ya bi Allah, duk wanda kuma ya saɓa min ya saɓa wa Allah. Haka duk wanda ya bi shugaban da na wakilta ni ya bi, duk wanda kuma ya saɓa masa shi ma ni ya saɓa wa, in ji Sayyidina Rasulullahi. Wannan hadisi ne da Imam Nasa'i ya rawaito, Imam Muslim ya rawaito, Bukhari ya rawaito, da ma da yawa daga cikin marawaita. Sannan akwai hadisai da yawa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake umarni da biyayya ga shugaba, wanda hamma a hadisin yake cewa wa in ta'ammara alaikum abdun habashiyin, ko da za a shugabantar da bawa baki ɗan Afirka a kan ku, to ku yi mishi biyayya, in ji manzon Allah. Abin da yasa manzon Allah ya ba da wannan misali, saboda su a Larabawa a zamanin jahiliya ba wanda suke kallo makaskanci kamar wanda yake ba Balarabe ba. Sannan Annabi alaihi salatu wassalam ya ce amma sharaɗin biyayyar shine a cikin abin da ba saɓan Allah a ciki. Amma idan akwai saɓan Allah a ciki, to ba biyayya ga kowane irin shugaba ne. Kai ko iyaye ba a musu biyayya a cikin saɓan Allah, ballantana kuma wani shugaba. Akwai hadisi na Abi Zarr Gifari, Allah ya ƙara masa yadda, wanda ke cewa masoyina manzon Allah ya mun wasiya in yi biyayya ga shugaba. Yace ko da bawa ne mai guntalallin yatsotsi, in ya zama shine shugabana to in biyayya a gare shi, in ji wa? In ji manzon Allah. Wannan hadisi Abi Zarrin daga wurinsa aka je wannan hadisi. Akwai hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda an samu wani hadisi daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa duk wanda ya ga wani abin da yake ƙi daga shugabansa, ko na zalunci ko na cuta ko wani abu mara kyau, Annabi ya ce falyasbir fa innahu man faraqa aljama'ati shibran famata famitatu jahiliyatu. Annabi ya ce ka yi haƙuri da wannan cuta ta shugaba naka da ya zama wato yana kanka. Idan ka kuskura ka fita daga ɗa'a shugaba, Annabi ya ce in ka mutu a haka to ka yi mutuwa irin ta jahiliya. Wani hadisi yana kwaɗaitar da mu abu guda biyu. Abu na farko, wajabcin biyayya ga shugabanni, amma a cikin abin da babu saɓon Allah a ciki. Abu na biyu kuma, wajabcin haɗuwa da jama'a. Ba a son farraka, ba a son rarraba, musamman a cikin addinin musulunci. Shi yasa za mu ga addinin musulunci kullum yana magana akan fala tanaza'u wa tafshalu wa tadhhabu rihukum. Sannan akwai hadisai da yawa daga Sadiqul Masaduq Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wanda suke nuni akan akwai shugabanni da za su zo wanda suke azzalumai. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Yake cewa za a samu wasu shugabanni za ka gansu jikinsu na mutum ne, amma zuciyoyinsu zuciyoyi ne irin na shaiɗan. To ko da irin waɗannan shugabanni, mutuƙar kana matsayin musulmi suna musulmi, to za ka ci gaba da yi musu biyayya a matsayinsu na shugabanni, ba za ka yi musu tawaye ba sai in akan abin da ya shafi wato ainihin saɓon Allah ne. Amma abin tambaya a nan shine, duk wannan shugabanni da manzon Allah yake magana, shin yana magana ne a shugabanni na demokaradiyya ko na mulkin soja? A annabi yana magana ne akan shugabanni na musulunci wanda suke aiki da kitabullahi wa sunnatar rasulullahi. Na haka idan ka ji ana magana akan biyayya ga shugaba 100% da waɗannan ake. Amma shugabanni waɗanda suka zama ba sa kan tsarin Allah balle na manzon Allah, to za a yi musu biyayya ne gwargwadon yanda zai zama babu cutuwa a ciki. Annabi ya yi gaskiya. Lallai wannan hadisi na manzon Allah da yake cewa za a samu shugabanni masu zuciyoyi irin na shaiɗan, to sai mu ce mu yanzu mun gani ra'ayil aini. Domin irin abin da yake faruwa na zalunci da ake yi a ƙasa, da yadda suke rayuwa cikin jin daɗi da walwala, ba sa tausayi, ba rahama, ba jin kai a zuciyoyinsu, to wannan zai tabbatar maka cewa lallai waɗannan mutane wato ba ƙananan shaiɗanu ba ne, sai dai Allah ya kiyaye. Amma duk da haka, abin da ya zama wajibi a gare mu na farko shine mu ƙara dagewa da addu'a. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala shine mai iko akan komai. Idan Allah ya ga dama zai iya kifar da waɗanda suke azzalumai ya kawo adalai. Abu na biyu, addu'a kaɗai ba za ta wadatar ba sai an tashi an yi aiki. Domin zamanin manzon Allah kowa ya sani da ya ce wa Allah yayi yake yi. Amma annabi bai kwanta ya ce ya dogara da addu'a kaɗai ba, sai da ya tashi ya shiga ya fita, inda zai je da ƙafar shi ya je, inda zai aika ya aika, ka akwai guraren ma da sai da annabi ya sa kaifin takobi. Naka ashe wajibi ne a gare mu mu yi addu'a, sannan mu tashi tsaye mu nema wa kanmu ‘yanci, ba don komai ba saboda irin halin da ake ciki. Ya kamata ‘yan uwa mu sani, Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin Alƙur'ani a cikin suratul Quraish yana cewa allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawfin. Allah shine ya ciyar da mutane suka bar jin yunwa, sannan ya amintar da su daga barin tsoro. Da wannan malamai suka ce duk lokacin da ya zama ana cikin yunwa, to babu yanda za a yi a samu tsaro. Kai hatta a gidanka da iyalanka, babban security da za ka fara samarwa a gidanka shine ka samar da abinci. Matuƙar babu abinci a gidanka, to ka tabbatar ka buɗe ƙofa ta rashin tsaro a gidanka. Matarka za ta iya maka tawaye, ɗanka zai iya maka tawaye. Kai da yawa gidajen da zaka ga ana samun rashin tarbiyya da rashin zaman lafiya da rashin nutsuwa, wasu ban ce duka ba, za ka samu abin yana farawa ne daga rashin abinci a gida, daga nan sai zama gida ba control, kowa ya zama yana zaman kansa. Kai kanka mai gidan kana jin nauyin ka ɗora musu wasu abubuwa saboda kai ma ka san baka sauke nauyin da yake kanka ba. Ga wannan ƙasa tamu idan muka kula, za mu ga ba babban abin da ake wahalar da talaka a kansa sai akan abin da ya shafi abinci. Yau idan muka kula, daga shekara 10 zuwa yanzu abinci ya ninka sau 10. Albashin ma'aikata bai ninka ko da sau 5 ba, kai bai ninka ko da sau 3 ba ma. Sannan kasuwanci mafi yawanci ya lalace. Dama wani masani yana faɗa yana cewa kada ku yadda 'yan boko su gano sirrin kasuwanci. Idan suka gano sirrin kasuwanci suka shiga, dama su abin da suka kira suka koya wayo da dabara, za su zama sun ƙwace komai, ku zama ku ne bayinsu. Haka malamai an sha faɗa cewa idan har malami ya kuskura ya fara mu'amala da masu mulki, to yau da gobe imaninsa gaba ɗaya zai fita. Annabi Salama ya faɗa, yana cewa idan ka ga malami ya zama malamin fada, ya zama malamin gwamnati, to wannan haƙiƙa ya ha'inci Allah, ya ha'inci Muhammadu Rasulullahi. Ba a ce kada malami ya shiga gwamnati ko ya kaza ba, amma me ya kai shi? Abin da ya sa ko a zamanin baya duk fada akwai malamai a cikinta, amfaninsu shine idan sun ga za a yi ba daidai ba su ce a gyara. Amma yanzu malaman da su ake haɗa kai ana yin ba daidai ba, idan za a yi bore su ce ba kyau, ko su jawo aya ko su jawo hadisi. Amma akwai wata aya da nake ji malamai da yawa suna karantawa, suna cewa wai laifin talakawa ne.
Hasa jawo aya inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Da wannan aya mafi yawanci mutane ba su fahimce ta ba ne. Duk wanda zai ce maka tsadar rayuwa da wahala da ake ciki da talauci da ake ciki laifin talakawa ne. Wasu kuma su ce a'a, saban da ake yi ne. Ka je ƙasar America, ka je Ingila, ka je ƙasar Japan, ka je Rasha, ka ga irin saban da ake wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Ba irin nau'in saban da ba a yi a wa'incan ƙasashe, hatta ƙasashen Larabawan. Me yasa su ba sa faɗawa cikin tsadar rayuwa da wahala da talauci? Ba wani abu ne ja haka ba, saboda su sun samu kyakkyawan shugabanci. Da haka wannan aya inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa kuma haka take, ba wanda ya sai canza ta. Allah baya canza wa mutane sai sun canza da kansu. Amma da yawa shugabanni su suke fara lalacewa. In shugaba ya lalace to daga nan kowa sai zama ɗan iska. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin wata aya yake cewa wa idza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutra fiha fa fasaqu fiha fa haqqa alaiha alqawlu fa dammarnaha tadmira. Da yawa Allah idan zai halakar da al'umma to shugabannin ne suke fara zama tatattun 'yan iska, zama tatattun masu sabo. Daga nan sai kowa ya zama irinsu. Daga nan sai al'amura su lalace, sai Allah Tabaraka wa ta'ala halakar da ita. Da haka idan muka duba za mu ga a tsari na Allah Tabaraka wa ta'ala, idan aka zama an shiga cikin damuwa, an shiga cikin zalunci, to idan Allah yana so ya kawo gyara, to yana aiko annabawa ne ko kuma wakilan annabawa sai su yi tawaye ga wa'annan azzalumai. Idan suka yi tawaye ga azzalumai, sai mulkin ya kuɓuce daga hannun azzalumai ko a halakar da su, sai mulkin ya dawo kan mutanen kirki, sai komai ya daidaita. Haba jama'a, ba ma karanta sirar manzon Allah ne? Ma ma karanta alqur'ani ne? Shin Annabi Musa da ya zo wajen Fir'auna me yayi? Ai tawaye yayi masa, yayi baran-baran da shi, duk da cewa shi ya rene shi, shi ya kaza ya kaza, har yana mishi gori, wa tilka ni'matun tamannuha alayya an abata bani Isra'il duka. Amma da Annabi Musa ya tawaye, ya zara takobinsa, aka yi fito na fito, a ƙarshe har Allah ya halakar da Fir'auna, Annabi Musa ya zama shine annabi, shine mai jama'a. Ƙarshe sai aka samu gyara a bayan ƙasa. Haka mu duba kisa sayyidina Rasulullahi. Ai da ya zo ba biyayya ya ga kafirai ba, sai yana da shugabanni. Amma da aka ga suna bautar gumaka, suna zalunci, mai rauni ya zama ba komai ba, mai ƙarfi ya zalunci mai rauni, mai mulki ya zaluncin da ya ga dama. Da annabi ya zo ya fara yaƙi da wannan, lokacin da Allah ya cika wa annabi burinsa, ya halakar da manya-manyan su a yaƙin Badar. Har annabi ya fatahu Makka ya dawo ya ƙwace mulkin gaba ɗaya. Ƙarshe me ya faru? An samu canji, an samu gyara, an samu ci gaba. To a wannan ƙasa ta mu sai mu tsaya mu duba yau a Najeriya kaf babu wani malami guda ɗaya da ya isa ya faɗa a saurare shi. Idan muka duba akwai malamin da ko baka saurare shi don iliminsa ba, to za ka saurare shi saboda yawan mabiyansa. Akwai wanda in baka saurare shi don yawan mabiyansa ba, za ka saurare shi don shi ne shugaban ba da fatawa na Najeriya. Amma yau abin da ake a Najeriya su kansu ba su isa su ce a gyara a gyara ba. Yau a tsarin demokuraɗiyya muna da majalisu. Majalisun nan wakilan al'umma ne. Idan 'yan majalisa suka dunkule suka yi wani hukunci, abin da demokuraɗiyya ta nuna wai da yawun kowa da kowa a cikin mu aka yi. To amma yau a cikin 'yan majalisun nan wani ya magana yake cewa abin da ake ba daidai ba ne, yau yana ina? An sauke shi. To idan 'yan majalisu ba su isa ba, malamai ba su isa ba, shugabanni ba su isa ba, kai kuma talaka kai a ina? Abin da ya rage wa talaka yaren da shugabanni za su ji shine ya fito ya ce bai yadda ba. Wannan shine kaɗai abin da ba sa so. Domin sun san idan ya fito ya ce bai yadda ba, wannan zai iya zama sanadin rabuwarsu da mulki. Amma yau an samu wasu malamai marasa basira wai suna cewa wannan ka fito ka nuna ɓacin ranka baka yadda ba, wai haramun ne. Kuma babu aya, babu hadisin manzon Allah. Ba a ce ka fito ka taɓa dukiyar wani ba, ba a ce ka fito ka zagi kowa ba, a'a, ka fito ka taru ka ce wannan abin da ake na zalunci ba masu shine kaɗai. Ina Allah ya haramta wannan? Ina manzon Allah ya haramta wannan? Naka yan uwa, wajibi ne a gare mu mu tsaya mu kula. Abin da ya kamata shine malamai su ba da shawara. Da abin da za a yi na nuna ɓacin rai ko damuwa a cikin wannan hali da ake ciki, ya kamata zama an yi shi a cikin nutsuwa ba tare da an zalunci kowa ba. Saboda yaudara, wai sai aka ce an fito da abinci za a raba wa mutane talakawa tallafi. Mu ba tallafi muke so ba.
Domin yanzu wannan tallafin da za a bayar, ka kaddara kowace jiha a bata mota 10,000 ko 20,000 ko 100,000 ma. Wallahi a yanda tsarin ƙasar nan yake, ina tabbatar maka in ba isu isu 'yan siyasa ba wanda zai samu, sai dai wanda yake jikinsu. Mun ga abin da ya faru a lokacin corona. Irin kuɗin da aka ringa narkawa na tallafi a corona, wallahi har aka gama aka ƙare, ni dai tallafin da ido na ban gan shi ba. Kai ba ma an gan shi ba, in samu labarin wanda ya samu wallahi ban samu ba. Duk wannan bala'in da aka shiga, to me amfanin tallafin? Tallafin shine a saukarwa da mutane abinci. Akwai hanyar da za a ba a saukar. Ƙasar Gaddafi na Libya lokacin da yake son ya saukar da abinci me yayi? Oda abinci daga waje, da ya fito da shi ya shigo da shi ƙasa, abincin ya wadata. Lokacin su masa da azzaluman 'yan kasuwa, sai suka siya abincin gaba ɗaya suka ɓoye a sto. Da ya ga haka sai ya ƙara ba da oda, aka ƙara oda abincin da ya fi wancan. Daga ciki sai wasu suka ƙara siya, wasu kuma suka tsaya suna kokonto. Ya saukar da abinci ya ce ga farashin da yake so. Da abincin ya fara sauƙi sai ƙara yi wata oda. Da suka ga abincin ya yi yawa suka ringa fito da na sto ɗin suna yin asara. Ƙarshe sai da aka shekara sama da 20 abinci bai taɓa ɗagawa ba. Sai ta kai ta kawo abinci ba shi daga cikin abin da yake damuwa ne ga talaka. Amma duk ƙasar da aka ce abinci shine damuwa ga talaka, wallahi azim ba yanda za a samu tsaro. Domin idan mutum yana jin yunwa ba abin da ba zai iya aikatawa ba. Shi yasa idan muka duba za mu ga rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, za mu ga babban abin da suka tsayar da shi shine adalci. Bayan adalci sannan kuma aka tabbatar an yi maganin yunwa, sannan aka tabbatar an yi maganin tsaro, sai ya zama kowa yana cikin nutsuwa ko yana cikin kwanciyar hankali. Da haka ƴan uwa, ina wa kaina nasiha, ina wa muku nasiha akan cewa mu yi biyayya ga shugabanni kamar yadda manzo Allah ya umarce mu. Amma wajibi ne mu tashi tsaye, wajibi ne mu yi addu'a, wajibi ne kuma fito mu nuna wa gwamnati wannan abin da ake ciki ba daidai ba ne, dole a yi gyara. Gyaran nan za a iya yin shi. Yau a Najeriya idan muka kula duk abin da talaka zai samu sauƙi wallahi sai an toshe shi. Wutan NEPA da ta gagari talaka. Yau a Najeriya duk wanda yake dogara da NEPA wajen neman abinci wallahi sai dai ya mutu da yunwa. Aka zo ana maganar wato itace, aka ce an hana saran itatuwa. Aka zo ana maganar gawayi, suka ƙara mishi kuɗi. Aka ce gas ya fi sauƙi, aka koma gas, suka ƙara mishi kuɗi. Aka ce kanazir ya fi sauƙi, aka koma kanazir, aka ƙara mishi kuɗi. Duk abin da talaka zai ji daɗi wallahi in kuka kula sai an ƙara mishi kuɗi. To ina ake so a je? Sannan kuma a yi magana a ce wai ba kyau a fito zanga-zanga, amma kuma ba ku gaya wa shugabanni ba kyau zalunci ba. Wannan ba daidai ba ne. Naka yan uwa, wajibi ne a gare mu in lokaci ya da za a fito, a fito a nuna ɓacin rai. Kawai abin da ya kamata da shi ne a gane akwai ɓata gari wanda suke shiga cikin mutane domin su yi ɓarna. Da yawa misalai da ake kawo a ƙasar Sudan gashin sun yi zanga-zanga ga abin da ya faru, ƙasar Libya sun yi zanga-zanga ga abin da ya faru. Eh haka ne, amma sai mu tambayi kanmu lokacin suka yi zanga-zanga suna cikin jin daɗin rayuwarsu ne. Suka yi wa Allah butulci suka ce ba su yadda ba. Domin Sudan akan biredi suka yi zanga-zanga, ƙarin biredi. Mu yanzu me bai ƙara ba? Ka ji tsoron mutumin da yake da haƙuri idan ya fushi wallahi. An yi ittifaqi duk duniya ba talaka mai haƙuri irin talakan Najeriya. Ba abin da za a yi mishi tawaye. To yau an kai mu makura, an kai mu bango, kuma sai a ce ba za a yi ba saboda malamai sun fahimci talakawa suna jin maganar su. Wannan cin amanar Allah ne, cin amanar manzon Allah ne. Don haka ƙasashen da ake ba da misali da su, su suna cikin ni'ima ne suka bijirewa ni'imar Allah, shi sa Allah ya musu azaba. Amma mu yanzu a halin da suke ciki fa a yanzu bayan sun shiga cikin musibar, to mun fi su shiga musiba. Domin har yanzu akwai masu tafiya Libya don samu sauƙin rayuwa. Har yanzu akwai masu tafiya Sudan don samu duk yaƙin fa da ake a can. To mu a yanzu ba a cikin hakan, to kuma sai a ce ba za a fito a nemi canji ba. Wannan ba daidai ba ne. Allah ya kawo mana gyara. Allah ya kawo mana gyara. Wayannan shugabannin namu Allah ya sa musu tausayi. In ba za su gyaru ba Allah ka kawo mana da su. Allah ka kifar da su. Allah ka kawo mana mutanen kirki. Allah ka kawo mana masu tsoron Allah. Allah muna roƙonka, muna tawassuli da manzon Allah. Duk shugaban da ya zama azzalimi, annabinka ya yi addu'a, ya ce duk wanda aka jibinta lamarin al'umma ta ya kuntata musu, Allah ka kuntata mishi. To Allah, duk wanda ya zama azzalimi mai kuntatawa al'umma, Allah ka kuntata mishi. Idan dama ce a hannunsa, Allah ka ƙwace. Idan mulki ne, Allah ka kifar da shi. In dukiya gare shi, Allah ka ƙwace ta. Duk wata ni'ima in dai zuciyarsa ba mai son al'umma, ba mai son gyara ba ne, Allah ka raba shi wannan ni'ima. Allah ka kawo mana sauƙi albarka sayyidina Rasulullahi. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullahi li wa lakum wa jami'il muslimin. Qumu ila salati rahmakum.